محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga Manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana kuma a wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan masallaci namu na Ahli Sunna, masallaci na biyu ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka rigaya rayuwa ta ƙare, Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu da sauran bayin Allah na ƙwarai, mazansu da matansu da suka koma ga Allah. Mu da muke raye a wannan lokaci, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, ya ƙara mana taimako da cin nasara, ya tsare mu, ya tsare mana gidajenmu da iyalanmu. Shugabanmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa taimako. Allah ya ƙarfafe shi, ya ba shi kariya daga dukkan maƙiya da mahasada da masharranta. Allah kuma ya taimake tare da mataimakansa a mataki na ƙasa, ɓangaren majalisar malamai da ta gudanarwa da ta agaji, da jihohi da local governments, da kuma ainihin wato rassa da 'yan kwamitoci daban-daban da ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke ba da gudunmawa ta taimakawa addinin Musulunci duka. Muna roƙon Allah ya taimake mu baki ɗaya. To, 'yan uwa musulmi, muna karatu a cikin wannan littafi na Riyadu Salihina, wadda muka ɗauko wannan darasi tun daga farkon babi kuma farkon hadisi, wanda za mu tashi a yau babi na 192, hadisi na 1071, insha Allahu nan za mu tashi. Wadda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci, ya kare mu daga kurakurai. Kuma kamar yadda nake kira kullum zuwa ga malama da muke tare da su a nan, da almajirai 'yan uwana da malama da suke nesa, da almajirai 'yan uwana, idan an ji wani kuskure, to ƙofa a buɗe take don a zo a ba da gudunmawa ta gyara, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Allah kai mana gudunmawa cikin wannan al'amari. Saboda haka, wato babu al-hathi ala huduril jama'a fi salati subhi wal isha. Wannan babi yana kwaɗaitarwa ne akan zuwan masallaci na jama'a ko kuma zuwan jama'a masallaci, jama'a su haɗu su tafi masallaci don wato sallar asubahi da kuma sallah ta isha'i. Domin waɗannan salloli guda biyu, sallar isha'i da sallar asubahi, salloli ne waɗanda suke da nauyi ƙwarai da gaske, musamman ga munafukai. Allah ya tsare mu ya kare mu. To, hadisin yana cewa an Uthman bin Affan, an samu daga Usman bin Affan radiyallahu an, yardar Allah ta tabbata a gare shi, kala ya ce: Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, Na ji Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, man sallal isha fil jama'a, wanda duk ya salla tare da mutane, wato ma'ana ya yi sallar isha a cikin sallar jama'a tare da jama'a, faka annama qama nisful layl, wato ladansa da matsayinsa kamar mutumin da ya tsaya tsayuwar dare har ya kai ga rabin dare. Tsayuwar dare ko idan aka ce tsayuwar dare, wani aiki ne wadda bayan Allah suke yi a ciki. Akwai salloli, akwai karatun Alkur'ani, akwai tasbihat, akwai istighfarat, akwai hailala, akwai hauƙala da sauran abubuwan da za a gabatar. To wannan yana daga cikin da'abul mu'minin, ɗabi'a ta. To wanda ya tsaya ya sallah a masallaci tare da jama'a, ko kuma a gurin da ake haɗuwa a haɗu a yi sallah ta jama'a, shine yake da irin wannan lada, wato kamar ya yi sallah ta rabin dare. Wa man sallar subha fil jama'a, wanda ya sallah ta asubahi kuma tare da jama'a, faka annama salla al-laila kullahu, kamar ya yi sallar daren gabaki ɗaya. Kenan idan mutum ya yi sallar isha'i da sallar asubahi tare da jama'a a cikin masallaci, to ana iya cewa ya yi sallah ta dare gaba ɗayansa da rabi. Allah zai ba shi lada na irin wannan aiki da ya aikata. Jama'a, ku duba sallar isha'i raka'a nawa ne? Raka'a huɗu ne. Sallar asuba'i raka'a nawa ne? Raka'a biyu ne. Wanda yake dukkansu idan za ka yi sallar ba za su ɗauke ka ka kai minti 15 kana yi ba. Sallar isha'i daga fara ta zuwa sallamewa ba za ka kai minti 15 ba. Haka sallar asuba ita ma. Kama kaga sai aka bayyana maka irin wannan ɗimbin lada da alkhairin da yake cikin wannan sallah. To ya kamata 'yan uwa musulmi ya zama an dage, an ba da himma da ƙoƙari domin a zo a samu dama a yi wannan sallah a irin guran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, don a samu wannan babban lada. Allah Ubangiji ya samu dace. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin Tirmidhi, a cikin wata riwaya da Imamu Tirmidhi ya rawaito, an Usman bin Affan, daga Usman dan Affan radiyallahu anhu, da Allah tabbata ga ya kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man shahida al-isha fil jama'a, wanda ya halarci sallar isha aka yi da shi tare da jama'a, kana lahu qiyamu nisfil layl, wato ya kasance yana da lada irin na wanda ya tsaye tsayuwar dare ta rabin dare, za a ba shi irin wannan lada. Wa man sallal isha'a wal fajr, wanda ya sallar isha'i kuma ya sallar asubahi fi jama'atin, a cikin jama'a, kana lahu qiyamu lailatin, wato ya kasance yana da lada irin na tsayuwar dare ga baki ɗaya tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. So da haka za a lissafa ƙiyamun laili ba da giyab shafaƙi, wato zuwa tulu'il fajri. To wannan lokaci ne wanda yake za a iya kiransa dare, wadda mutum zai tashi ya yi ibadar da Allah zai karɓa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙarfafa zuciyarmu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan wanda zai sanya kasala akan irin wannan aiki mai alkhairi. Allah ya samu dace. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce, hadithun hasanun sahih. Yace wannan hadisi kyakkyawa ne kuma ingantacce ne. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, wannan ma dai ta'kidan, ƙarfafawa ne da hadisi sabiq, dangane da hadisin da ya gabata, alladhi yadullu ala ahammiyati salatil isha wa subhi fil jama'a, wanda yake nuni akan nuna wato mahimmancin sallar isha'i da sallar asubahi a cikin jama'a. To, kenan wannan yana nuna mana tunda an ce jama'a, walau lam yakun fil masjidil mabani, ko da ba a masallaci ginanne ba ne, tunda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya sanya wa ju'ila liyal ardu masjidan wa tuhuran, an sanya mun wato ƙasa gaba ɗayanta a matsayin masallaci a gare ni da kuma tsarki a gare ni. Duk yadda al'ummar musulmi suka haɗu a wani keɓantaccen waje mai kyau mai tsafta wanda ya halatta a yi sallah a ciki, suka haɗu suka yi sallah, to suna da wannan lada na sallar jama'a. Domin wannan yana nuna akwai haɗin kai da yarda da juna, shi yasa aka samu dama aka yi wannan sallah a dunƙule. Don haka haɗuwar kai da dunƙulewar tunani da imani da yarda yana kawo sanadin samun lada mai yawa a wajen Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sai hadisi na 1072. Yana cewa wa an Abi Huraira, an samu wani hadisi daga Aba Huraira radiyallahu anhu, idan Allah tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare kala ya ce, law ya'lamuna ma fil atamati was subhi, ya ce da mutane sun san abin da yake na lada a cikin sallar isha'i da sallar asubahi, la'atauhuma walau habawan. Wallahi, da mutane sun je ga wannan sallah ko da rarrafe ne ko da jan gwiwa. Saboda haka mutum ba zai yarda ya zauna bai zo ya yi sallah a masallaci tare da jama'a ba. Saboda haka wannan shine abin da ake bayyana mana. Al'atamatu ismun min asma'il isha, wato suna ne daga cikin sunan isha'i. Amma muni'a tasmiyatul isha'i bil atamatil ana, amma a yanzu an hana kiran sallar isha'i da al'atama, sai a kira ta da sunanta na al'isha a cikin yadda al'amari yake. Don haka wannan suna shine mafi inganci ga sallar isha'i, a kira ta da sallar isha. Tana da suna atama, tana da suna isha, sallar isha, ana kuma kiranta isha'aini. Idan aka ce isha'aini, wannan kuma tagalib ne, gulibal isha alal maghrib, amma ana nufin isha'aini bi ma'ana salatul maghrib wal isha. Saboda haka duka wannan shine abin da ake bayyana mana, mahimmancin zuwa sallar isha'i da mahimmancin zuwa sallar asubahi. To lallai ne yana da kyau a ce an matsa ana zuwa. Don haka ne shi yasa aka ce inda mutane sun san mahimmancin wannan sallah guda biyu a masallaci da jama'a, to To da sun yunƙura sun taho koda da jan gwiwa ne, ma'ana koda da rarrafe ne. Allah Ubangiji ya ƙarfafa zuciyarmu, ya kare mu daga sharrin shaidan wanda zai hana mu zuwa masallaci a yi sallah tare da mu. Allah ya sa mu dace. Yana cewa muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa qad sabaqa bi tulihi. Yace hakika wannan hadisi ya riga ya gabata duk da tsawon da yake da shi. Saboda haka wannan shine abin da aka kawo a wannan waje domin nuna mahimmancin sallar isha'i da sallar asuba tare da jama'a. Sai hadisi na 1073. Wa anhu qal, an sa daga gare shi ya ce, wa kenan? Alladhi rawa hadisu sabi wa huwa Abu Huraira, wanda ya rawaito hadisin da ya gabata, wanda yake shine Abu Huraira, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laysa salatu asqalu alal munafiqina min salatil fajr wal isha. Yace babu wata sallah da take da nauyi akan munafiki kamar sallar isha'i da sallar asubahi. Wannan idan muka dubi wannan hadisi, idan kaga mutum yana ja baya ga wurin zuwa masallaci ya sallah tare da shi sallar isha'i da sallar asubahi baya zuwa, to wannan kaddara masa wato akwai alamar munafurci tare da shi. Allahumma illa idza kana hunaka daruratun allati tamna'uhu ala al-huduri, sai dai idan ya zamanto akwai wata larura wacce take labudda minha, wadda ba makawa ga wannan larura, allati tamna'uhu, wanda za ta iya hana shi an al-huduri ila al-masjidi, wato dangane da halarta zuwa masallacin, inda wannan larura la yu'akhadhu wa la yulamu, ba za a kama shi da laifi ba kuma ba za a zarge shi ba, tunda indahu uzrun min al-ma'dhurat allati radiya biha al-islam, yana da uzuri daga cikin uzururruka wadda musulunci ya da shi. Yana cewa walau ya'lamuna ma fihima, da mutane suna sanin abin da yake cikin sallar isha'i da sallar asbahi na mahimmanci da ɗanban lada da sakamako da za a samu daga wajen Allah, sai ya ce la'atauhuma walau habawa, da mutane sun yi ƙoƙari sun zo wannan salloli guda biyu, ko da da jan gindi ne, ko da rarrafe, ko da jan gwiwa, duka sai sun yi ƙoƙari an zo, da mutum kar yadda a bashi. Kusan a galabi mu 'yan adam, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana dangane da abin da ɗan adam yake so a rayuwarsa ta duniya na abin da zai ji daɗi, yana da tsanantawa. Wa innahu li hubbil khairi la shadid, lalle mai tsananta son alkhairi ne ga kansa. Amma a galabi wato alkhairin da ake magana alkhairul hissi, wato alkhairi wanda za a iya ganin sa a zahiri. Amma agalabi khairul ma'anawi la ya aba'una bihi, wato mutane ba sa mai da hankali akan wannan al'amari illa qalilan minhu, sai dai kaɗan daga cikin jama'a su ne ya aba'una bihi, wadda suke mai da hankali a kansu. Allah ya samu dace. Don haka yan uwa musulmi, ya kamata abin da duk annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da aikata wannan aiki nuna muhimmancinsa, to kada ka yi wasa akan wannan al'amari. Shi yasa wani hadisi yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akaka biwajhin taliq. Karka walakanta wani abu Wanda shari'a ta yarda da shi, wanda ta nuna mahimmancinsa, wanda ta nuna girmansa, ta yarda da ɗaukakar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bada shi, to kar ka rena shi. Ƙarewa ce, walau an talqa akaka bi wajhin taliq, ko da saboda ƙarancin sa ce kawai ka ga ɗan uwanka ne, ka saki fuska, ku gaisa, kai masa murmushi. Kun ga wani hadisi yana cewa, wato idan musulmai guda biyu suka haɗu, suka yi musafaha, suka gaisa, kowa ya sake ma ɗan uwansa fuska, aka yi murmushi, to ba sa raba hannunsu tsakanin gaisuwan nan face an gafarta musu. To saboda haka kun ga idan mutum mahasadi ne, duk wani abin da yake na alkhairi sai ya maka hasada kar ka same shi. To yana daga cikin hasada ta Yahudu ga musulmai jefa coronavirus a duniya. Aka zo aka hana mutane gaisawa da juna, kar ka gaisa da ɗan uwanka. Kaga wannan hasada ce. Waccan gafara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wanda za a samu, to so sun hana kar a same ta. Sannan kuma suka zo suna sanya wa mutane ƙanshin mutuwa. Ka san akwai abin da ake ce ƙanshin mutuwa, idan mutum ya fi ƙarfin ka sai ya rufe maka hanci da baki da hannunsa, ka gagara shaƙar iska. To kaga sai suka zo suka sa tsamma suka ce a ƙame baki, kar ka sha iska, numfashinka da ka fadda na cuta ya koma cikinka, kai kaɗai kai ta fama da shi. To kaga ko wannan ma idan Allah ya kaddara ajalin mutum ya zo, yana iya sanadi ya zama to mutum ya mutu. To saboda haka duk wannan makirci ne na Yahudu wanda ba sa son kowa ya ji daɗin rayuwa sai su. Allah ya sa mu dace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Sai babi na gaba, babi na 193, babu al'amr bil muhafazati ala salawatil makatuba. Wannan babi yana kwaɗaitar da musulmai wajen tsare mahimmancin sallah da girmanta da ainihin wato darajar da Allah ya bata. Wace sallah? Almakatuba, wacce take farilla wanda Allah ya wajabta ta. Kaga salatu subhi, salatu zuhur, salatu asr, salatu maghrib, salatu isha. Ko mu ce salatu subhi, salatul juma'a, salatul asri, salatul maghrib, salatul isha. Saboda haka idan aka zo lissafin salloli na wajibabbu a ranar Juma'a, to ba za a lissafa azahar ba, sai wanda ta ɓaci mar. Wanda ta ɓaci mar bai samu sallar Juma'a ba, to shine in ya ta lissafa sallar da ya sai ce ya yi sallar asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Wanda kuma Allah taimake ya dace, sai ce ya yi sallar asubahi da sallar Juma'a da sallar la'asar da magriba da isha'i. To duka waɗannan salloli ne almakatuba wanda Allah ya rubuta ta, amara ibadahu bitanfiziha. Allah ya umarci bayansa don su gabatar da wannan sallah. Bayan haka sai ya ce wa nahyil akid, da hani wanda yake mai ƙarfi, wal wa'idu shadid, da azaba wacce take matsananciya, fi tarkihinna, dangane da barin sallolin da Allah ya rubuta. Mutumin da ya bar salloli wanda Allah ya wajabta su a kansa ya ƙi, to wannan mutum idan ba wata larura ce ta zamanto la muhalata ba, to wannan mutum kafiri ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat. Wato bambancin da yake tsakaninmu da kafirai shine sallah. Man tarakaha faqad kafara. Wanda ya barta wato da ganganci ya kafarta. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka wannan yana nuna mana lallai ne mutum musulmi baligi wanda shari'a ta hau kansa, ga lafiya ga dama, to kada ya wasa da sallah. Don haka wasa da sallah hatsari ne.
Ba ka da wani aiki in ba tauhidi ba wanda ya kai sallah muhimmanci. Domin ita sallah idan ka duba tun daga tanadin ruwan da za a yi tsarki da shi, da yin tsarkin, da shiga da fitowa bayan gida, da yadda za a zauna da fara za a fara, da yadda za a fara alwala, da yin alwalar, da gama ta, da fara sallah, da abubuwan da ake faɗi da ake karantawa daga farko har zuwa ƙarshe. To in ka duba dukkan su wato zikiri ne na Ubangiji, tunawa da Ubangiji, da kuma yin kalmomi wanda Allah ya yarda da su, da kuma kalmomi wanda suke kyawawa wanda Allah ke rubuta lada a kansu. To idan aka ce ka kyamaci irin wannan aiki, to wani aiki ne za ka yi ka samu lada? Kaga kenan wanda ya hana ka sallah, to ya hana ka alkhairi mai yawa wanda Allah ke baiwa bayinsa. Idan kana da dama, kana da iko, in ba ƙarfinka aka hana aka fi ba, to duk wanda ya nemi ya hana ka sallah, karkai da sayar da ƙarfinka ya gaza. Amma in an fi ƙarfinka, ko mulki ko wani abubuwa da yake nuna ƙarfi a kanka, to wannan sai ka ƙi abun a zuciyarka, amma ba ka amince akan yin sallar, a ƙin yin sallah ba komai ba. Rashin yin sallah hatsari ne ga musulmi, ƙin yin sallah damuwa ne ga musulmai. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana kariya. Saboda haka sallah wajibi ne akan musulmi ya lura da ita. Don haka ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, hafizu ala salawati was salatil wusta. Ya ce, ya ku jama'a, ku tsare sallolinku. Wani irin tsaro za a yi mata? Kai mata shinge, kai mata kariya, kai mata katanga, kai mata ganuwa. To wace irin katanga ko ganuwa ko shinge za a yi wa sallah a tsare ta? Fi'luha bil ilmi, wato aikata ta da ilimi. Fi'luha ala waqtiha, aikata ta akan lokacinta. Saboda haka wa'annan idan aka yi su, to an yi su akan yadda Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata, da yadda al'amura suke gudanuwa, yadda ya kamata a gudanar. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata wato mutane su lura, wato kiyaye sallah kenan. Wa salatul wusta, da kuma sallah ta tsakiya. An yi saɓani, wato suna cewa salatul wusta hiya salatul subhi, waɗansu kuma suna ce innaha salatul zuhri. Saboda haka wannan gwargwadon halin yadda al'amari yake, to kawai za a bashi a matsayin a tsara salloli dukansu ga baki ɗaya a yi su. Amma Allah ya ce wa salatul wusta, da sallah ta tsakiya. To kowace in ka ɗauka, to za ka same ta a tsakiya take. Waɗanda suka ainihin wato ɗauki sallar asubahi ita ce sallar tsakiya, idan ka duba sallar magariba da sallar isha'i suna da lokaci guda ɗaya. Wani lokaci? Lokacinsu na larura guda ɗaya ne, duk da an samu saɓani akan muktari. Idan ka duba sallar azahar da sallar asubahi, a sallar azahar da la'asar, idan ka duba lokacinsu guda ne. Saboda haka suna da lokaci na larura guda. Don haka wannan yana ƙara nuna mana wato suna da dangantaka da juna. To sallar asubahi kuma fa, kaga ita kaɗai take. To idan aka ɗauki wani ƙaunin, sai a ɗauka salloli ne wanda suke na dare, da sallar isha'i da sallar asubahi duka ana yin su da daddare ne, alaƙa su da wannan take. Da sallar la'asar da sallar magariba suna da alaƙa na kusanci, Saboda kusancin dangantaka ta juna. Saboda haka sallar azhar ita kadai kenan. To Allahu alam, amma dai mafi ƙarfin magana ana ɗauka sallar asuba ita ce wato sallar tsakiya. Allahu alam bi haqiqatil amr. Saboda haka Allah ya ce ku tsare waɗannan salloli. Don haka kenan kamar jawabi ne da aka yi dangane da abin da ya shafi daren Lailatul Qadri. Wasu ka ce wato ana samun sa a dare na mara ko wuturi, shine rana 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Wasu malamai suka ce kawai abin da ya kamata a yi, a dunkule abin kawai na goman ƙarshe. Don haka a duka a wannan goman ƙarshe ɗin, ta yadda duk Allah ya sa aka dace an yi nasara. Saboda haka kaga irin waɗannan al'amura suna da irin waɗannan jawabai da ake yi. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana aya ta gaba. Ya ce su kafirai wa in tabu, in sun tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, to ku ba su hanya su wuce. Kar ku ɗora musu tsangwama ko wata damuwa, kar ku ɗauke su ba 'yan uwanku ba ne, kar ku ɗauke su a matsayin ƙasƙanci da suke tare da shi. A'a, tunda Allah ya taimake su sun musulunta, suna yin sallah, suna ba da zakka, to aiki ya zo. Domin kun ga duk yawanci yadda al'amari yake, za a ambaci tauhidi, za a ambaci sallah, za a ambaci zakka, amma hajji ba za a ambace ta ba, ko abin da ya shafi wato menene ɗaya ne a zakka ko wato sallah, azumi, zakka da tauhidi. To wani wajen za ku ga an ambata azumi, zakka, a sallah, tauhidi. Wani wajen sai ambata tauhidi, sallah, zakka, kamar da aka ambata a nan. Duk mutumin da kaga ya yi imani da Allah, ya zo ya ba da sallah, ya yi sallah akan ƙa'ida ta shari'a, sannan kuma duk abin da yake da alaƙa da zuciya babu abin da kai kuɗi. Don ana cewa almalu shaqiqun nafsi, kuɗi ɗan uwa ne na zuciya a ɗamfare da ita. To mutumin da ya zo ya yi wa'annan abubuwa guda uku, to ka tabbatar masa da musulunci tattare da shi. Amma kun ga kamar gefen tauhidi, sallah, azumi, to shi kuma wannan wani abu ne wanda yake ya shafi kowa da kowa, imanin wa fi'ilan, wato yin imani da kuma aikatawa. Amma az-zakatu wal hajju, zakka da hajji, wannan ta shafi kowa ta ɓangaren imanan la fi'ilan, wato imani ba aikatawa ba. Saboda haka la tus'al ani zakati, ba za a tambaye ka akan zakka ba sai in ka mallaki abin da ya kai nisabi. Ba za a tambaye ka akan aikin hajji ba sai in Allah ya baka dama ta zuwa aikin hajji. Amma tauhidi, ko mai talaucinka, kar ka yadda ka rabu da Allah. Sallah, ko mai talaucinka, kar ka yadda baka yin sallah. Azumi, ko mai talaucinka, kar ka yadda baka yin azumi. Saboda haka da mai kuɗi da talaka, wajabcin sallah da azumi da tauhidi yana kan kowa. Amma wajen abin da ya shafi zakka da haji, wajabcin su baya kan talaka, yana kan wanda Allah ya ba su dukiya ne. To saboda haka kun ga sai aka ce to in sun yi wannan, sun yarda da musulunci gaba ɗaya kenan, madiyatan wa ma'anawiyatan. Saboda haka sun yarda da musulunci na ɓangaren abin da ya shafi dukiya da kuma ɓangaren abin da ya shafi imani wanda za a ƙudurce a zuciya. To wanda ya haka a ɗauke shi ɗan uwa musulmi, a amince da shi a cikin harka ta ayyuka na musulunci. Allah ya sa mu dace. Waccan aya ta farko tana cikin Suratul Baqara, wannan aya ta biyu kuma tana cikin Suratul Tauba. Allah ya sa mu dace. To sai ɓangaren hadisai, hadisi na 1074 yana cewa an Ibn Mas'ud radiyallahu an, an samu daga Abdullahi dan Mas'ud da Allah tabbata gare kala ya ce, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ayyul a'malu afdal, ya Rasulullahi, wani aiki ne yafi kowanne daraja daga cikin ayyuka? Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, as-salatu ala waqtiha, wato yin sallah akan lokacinta. Kar ka yadda ya zamanto kana yin sallah ba akan lokaci ba, kuma ba tare da uzurin da shari'a ta yadda da shi ba. Saboda haka ƙin yin sallah akan lokaci ba tare da uzuri ba yana iya zamantowa sanadin a ƙi karɓar sallah ta kama gaba ɗaya. Don aikin da Allah ya ɗora maka, mahimmancinsa ya fi abin da zuciyarka ta ayyana maka na abin da kake so ka yi a rayuwarka. Don haka ka gabatar da aikin Allah kafin naka shine abin da ya fi dacewa. Idan ko ka fifita aikinka akan aikin Allah, ka bar na Allah ɗin wanda yake da lokaci, kai naka wanda kowane lokaci kana iya yi, to sai ya zamanto Allah ba ruwansa da abin da ka aikata. Saboda haka kaga wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Mutum yana zaune ya ƙi yin sallah akan lokaci. Haka kana iya samun waɗansu harkar kuɗi ta hana su yin sallah akan lokaci. Saboda haka azahar da la'asar ba zai yi ba, sai ya bari sai ya gama harkarsa, in ya dawo gida sai azahar da la'asar da magarba da isha'i, sai ce yawo to bari in huta. Ina hutu ga mutumin da bai aikin da Allah yake so ba? Ina hutu ga mutumin da ya aikin da ba haka shari'a ta nuna ba? To saboda haka jama'a a gyara. Qultu summa sai na ce ya Rasulullah, bayan wannan da ka ambata mana yin sallah akan lokacin da sai me? Sai ce birrul walidaini. Bayan wannan abin da za ka yi wanda ya fi kowanne daraja shine biyayya ga iyaye. An tutiya abawaika, ka yi da'a ga iyayenka fi hayatihima wa ba'da mamatihima. Wato ka yi da'a ga iyayenka da biyayya gare su cikin abin da bai saba ma Allah ba, suna raye ko bayan mutuwarsu, to wannan abu ne wanda ake so ka yi. Qultu, mai tambaya sai ya ce, na ce sun ma'ayo, sai mai kuma ya Rasulullah bayan wannan? Naji na ɗaya, naji na biyu. Ƙala sai ya ce aljihadu fi sabilillahi. Na uku shine yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. To jihadi a nan ya bambanta da hali da yanayi da zamani. Saboda haka hali da yanayi da ake ciki, halin da ake ciki a yanzu, to hali ne na yin jihadi. Na farko jihadun nafsi, ka yi jihadi da zuciyarka da za ka nisanci abin da Allah ya haramta. Ka yi jihadi da zuciyarka ta tsayu akan abin da Allah yake so. Na biyu shine aljihadu bil aqlam wal awraq, ko kuma aljihadu bil lisani awwalan ad-da'awa. Akwai jihadi da za a yi da baki, wanda mutum zai buɗe bakinsa ya wa'azi, ya kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, ya nesantar da su ga barin shirka.
Akwai kuma addu'a ko kuma aljihad alladhi yakunu bil aqlami wal awraq, wanda za a yi amfani da shi da alƙaluma da takardu. Saboda haka ka zauna, ilimin da Allah ya baka, ka rubuta hukuncin Allah da dokar Allah da jan kunne da faɗakarwa da tabshir da tahzir duka a cikin littafinka, kamar yadda Allah ya wada umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Hadha min naw'il jihad, wannan ma yana daga cikin nau'in jihadi. Sana al-jihad al-akhir shine al-jihad al-muqatala, shine jihadi na yaƙe-yaƙe. Saboda haka idan dalili ya zo, sanadi ya zo na yin yaƙi, to jihadi ne ka fito da dukiyarka da rayuwarka da lafiyarka, ka je ka tsara addinin Allah. To muna roƙon Allah ya tsare mu da yin yaƙi, Allah ya kare mu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu riƙa yin addu'a ta neman tsari da yaƙin, don yana cewa la tatamannaw liqala aduwi, kar ku riƙa burin kuna cewa Allah ya kawo faɗa, Allah ya kawo kaza, mu ci uban kaza, mu yi kaza da kaza. Kar ka yi wannan. Ya ce fas'alullaha al'afiyata, abin da za ku riƙa yi jama'a, ku riƙa roƙon Allah lafiya da zaman lafiya. Wannan shine abin nema. Allah, muna roƙonka ka taimake mu da lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ka tsare mu daga dukkan wata matsala da damuwa. Allah, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Adamawa. Allah, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya a gidajenmu da anguwanninmu da garuruwanmu baki ɗaya. So ya ce to wa'alamu annal jannata tahta zilalis suyufi. To idan yaƙi ya zo ba makawa sai an gwabza, to ba gudu ba ja da baya. Don ku sani aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To saboda haka she kaga ba tsari ba ne mutum ya riƙa cewa Allah ya kawo kaza, faɗa su yi kaza, su ci uban arna ko su yi, a'a, ba daidai ba ne. Addu'ar zaman lafiya ita ce mafi alkhairi. Saboda haka in abun ya zo baka nema ba, ya zo bagatatan, to wannan kuma ba gudu ba ja da baya. Allah, muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah, ka amintar da mu. Saboda haka yaƙin idan za a yi, jihadi idan za a yi, to ana yin sa ne saboda Allah. Wani ya zo ya tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, da mutumin da ya je yaƙi don ya nuna bajinta, da mutumin da ya je yaƙi domin a yaba masa, da mutumin da ya je yaƙi don ya nuna ƙarfinsa da jarumta, waye a cikinsu ne yaƙi saboda Allah? Sannan sallallahu alaihi ce ba ɗaya, duk cikinsu babu wanda yaƙi saboda Allah. To saboda haka kaga matsaloli da ake samu da yawa yanzu, sai ka samu wani ya makale ƙarƙashin ƙabilanci da ƙabilar, sai ta da hankali ya ce yaƙin musulunci. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka muna fatan Allah ya tabbatar da mu cikin aminci da zaman lafiya. Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. To kamar yadda muka sani, in lokaci ya yi muna dakatawa, wato mun zo yadda za mu tsaya a karatun saboda lokaci ya yi. Idan muka yi addu'a kuma sai ya addu'a insha Allahu, sai kuma lokaci na gaba za mu ci gaba da karatu in Allah ya yarda. Mu yi salati ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu da shugabanninmu da sauran bayin Allah na ƙwarai wadda suka koma gare ka, maza da mata. Ubangiji Allah ka ji kansu da rahama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka, da tamu da ta 'ya'yanmu da matanmu da shugabanninmu da malamanmu da sauran bayin Allah na ƙwarai a duk yanda suke. Allah ka ƙara amintar da su, ka ƙara musu zaman lafiya. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka tsare mana ita, ka tsare mu daga dukan kowane irin musiba da kowane irin bala'i. Allah ka kare mu, ka zaunar da mu lafiya. Allah ka amintar da mu a Najeriya. Allah ka amintar da mu a arewacin Najeriya, ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka ƙara mana aminci da zaman lafiya a yankin arewacin gabacin Najeriya. Allah, muna roƙonka wannan jiha tamu ta Adamawa, Ubangiji Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinta. Allah ka ƙara mana kariya da albarka. Shugaban ƙasar Najeriya, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi. Allah ka ba shi kariya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya, ka ƙara masa gudunmawa. Dukkan abin da yake na kurakurai, Allah ka ba da ikon gyarawa. Allah, muna roƙonka gwamnanmu na jihar Adamawa, Ubangiji Allah ka taimake shi. Allah ka ba shi kariya, Allah ka ƙara masa ɗaukaka, Allah ka ƙara masa gudunmawa, Allah ka tsare hannunsa ga barin aikin da na sani. Allah, muna roƙonka duk aikin da zai zamanto alkhairi gare shi, ga al'ummar jihar Adamawa da jihar Adamawa gabaki ɗaya, Allah ka taimake shi, ka ba shi ikon zartarwa. Allah ka warware masa hannayensa da zuciyarsa wajen gabatar da ayyukan alkhairi. Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, 'yan majalisu, kwamishinoni, daraktoci, sakatarori da dukkan ɓangarorin gudanar da ayyuka, manya da ƙanana a duka. Allah, muna roƙonka, Allah ka amintar da mu, ka ƙara mana zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah ka taimake su, ka taimake mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka CID mu da CIB mu, Allah ka amintar da su, ka ƙara musu kariya na ƙwarai daga cikinsu. 'Yan sandanmu na Najeriya, Ubangiji Allah, muna roƙonka na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukaka daraja, Allah ka taimake su. Ya Allah, muna roƙonka kwastan ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu, da gandarobobinmu, da lauyoyinmu, da receptinmu, da injiniyoyinmu, da likitocinmu, da dukkan ma'aikata iri daban-daban daban-daban na ƙwarai.